An rubuta wa makomarka, amma ɗan adam sai je yana neman wani abu daban. Addinin ya zo bai da kima, addini ya zo bai da kima. Muna yin abin da ma ga dama. Duk abin da ya zo na addini sai mun sa san zuciya a ciki. Dan Allah, kallo na abin da ake magana na Quranic Festival. Me laifi alamomin nan a taimaka musu a su zauna a gida da almajiransu su karatun Qur'ani? Ba yadda zai Allah ya karɓi wannan karatun Qur'ani da za a sai an zo Abuja? Tsakani da Allah. Kuma ni abin da ya ban tausayi, wallahi ina faɗa ne da gaskiya, abin da ya ban haushi yake ban tausayi, in ga malami da sunan malanta, amma duk abin da wani ɗan siyasa zai yi sai ya fito ya kare shi. Wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne? Bari mana misali da tax reform bill. Da aka zo magana tax reform bill, masana expert sun fito sun faɗa, sun ce akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Professor Ɗandago ya faɗa. Ka san dai professor ba ka ce jahili ba ne, duk san zuciyarka. A Supreme Council for Shari'a sun fitar da matsin da gurin yake da matsaloli. Irin su Dr. Bashir, manyan mutane sun yi bayani, masana, cewa ga inda matsala take, ga inda matsala take, amma sai ga wani ɗan ƙaramin ustazu akan 200,000 ko 300 ya fito yana cewa ba matsala. Wani fa a ciki ko boko bai taɓa yi ba, larabcin ma Bahaushe ne koya mai. Ya za ba gwari ya koya wa wani ya zama ƙwararre? Amma sai ga mutum ya fito ya dage. Muka yi bayanai daidai gwargwadon abin da ma ga masana sun faɗa. Wallahi malam, ban da wata maslaha in ban da maslahar sauran talakawa, ban da wata maslaha. Wai a ce wannan ina faɗin magana akan sani dan ba na son sa ko dan kaza, wallahi a wallahi yau idan Allah ya nufi Ahmad Bola Tinubu ya gyara tsaro, talaka ya ringa samun yadda zai ringa cin abinci, sauran ayyukanmu da aka fara a sauran gwamnati ya zo ya yi, wallahi sai na mai kamfen. Kuma zan mai kamfen, bana buƙatar ya ban ko sisi. A'a, wannan aikin da ya ni ya biya ni, kuma zan mai kamfen da shi. Ne asara ta in ya dawo? Wanda wata asara, saboda ni arziki na yana hannun Allah. Lokacin da Buhari ya hau zuwa yau shine lokacin da na fi jin daɗi a duniya. Can baya wuya na sha, saboda gane komai yana hannun Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Amma ga malami ya fito yana kare ƙarya saboda an bashi kuɗi, kuma ya san ƙarya yake fa. Wallahi in banda man satara musliman satara hulla, wallahi in aka ce ma wane kaza, wane kaza, wane kaza, sai ka sha mamaki. Amma akan wannan sai mutum ya zo, dama shi ba almajiri ba ne, baya karantar da kowa. Kawai in ya tashi raddi ne zai tara littafai biyar a nan gurin, ya sa speaker ya zagi duk wanda ya ga dama. Amma da za a ce wani ɗalibinsa guda ɗaya da ya haddace izu 10 a hannunsa babu, da ya karanta littafin musayil hadis guda ɗaya a hannunsa babu, na usulul fiqh guda ɗaya babu, littafin Arabiya ɗaya babu, fiqh ɗaya babu, hadisi ɗaya babu, amma ya zo ya kafa speaker yana zagin kowa, wai shi ga Sheikhul Islam. Allah, in ba a Najeriya ba, ana ake wannan haukan? Sannan aka zo aka yi magana akan tax reform bill. Ni na yi magana, wani ma dan sharri wai sai ya ce wai shugabanni nake wa raddi, wai na ƙungiya. Na ce a'a, na ce mu shugabanninmu ne, iyayenmu ne. In mun yi abu ba daidai ba, za su kira mu su ce mana ba daidai ba ne. Kuma sun ce mana ba daidai ba ne, mun yarda ba daidai ba ne. Saboda kai ba ka girma a daidai lokacin da ka rena wanda yake da girma, ba za ka girma ba. Kuma su suka koya mana cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah sai salama, ku musu da'a, sannan ulul amr su ma ku bi su. Amma in ka kalli abin da malamai suka faɗa, kamar Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in, ya faɗa littafin sai ya ce wannan ayat ta nuna Allah yana da da'a mustaqilliya ta sa, in ka rufe ido ka bi Allah, ina zaka? Aljanna. Manzo Allah sai salama yana da da'a mustaqilliya ta sa, in ka rufe ido ka manzo Allah, ina zaka shiga? Aljanna. Shi yasa da aka ce atiullaha sai aka maimaita wa atiur rasul. Guri biyar Allah yana yin wannan cikin littafinsa. Wannan cikin suratul Nisa, sai suratul Ma'ida, wa atiullaha wa atiur rasul wahdaru Sai cikin suratul Nur: qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, wa in tuti'uhu tahtadu, wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Sai suratul Qital, suratul Muhammad, ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Sai kuma Suratut Taghabun: wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Tare da cewa a gurin Allah ya cire wannan tabiyin. Misali, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, bai maimaita ba, sai ce wa rasulahu wa la tawallaw anhu antum tasma'un. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To kaga abin da suka koya mana shine su ulul amri ba su da da'a mustaqilliya ta su, duk abin da za su faɗa sai ya dace da muradin Allah da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja in ja a wani abu, ka ce sunna ya ce bid'a, ka ce halal ya ce haram. To dama su ulul amri su ne malamai da shugabanni. Wannan zaka iya ja da su. Dan mutum malamin ka ne zai iya cewa halal ne ka ce haram ne, zai iya cewa sunna ne ka ce bid'a ne. Amma ba rigima, ba tashin hankali, a'a, sai a koma gurin Allah, a koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ilimin da shugabanninmu da malamanmu suka ba mu shi yasa muka fito muka magana akan Qur'an Festival. Domin ka ɗauki kalmar festival, maharajan kenan da Larabci, kuma tana nufin biki, tana nufin gala, tana nufin celebration, tana nufin festivity. Duk wannan kalmar, akwai kalma ɗaya da ya kamata a danganta ta Qur'ani? Ba ko ɗaya. Ba kalma ɗaya da a danganta ta da Alƙur'ani. To ni ba so nake na faɗo na abakan halaccin ta ko rashin ta ba. Wanda ya fara yin maganar nan aka na jita ni dai shine Dan Bello, wanda yake zaune a China. Sai aka san malamai sun fito suna zagin sa, suna ce mai fasiki, suna ce mai kaza. In za mu yi adalci, Dan Bello da ya fito cayi za a haɗa kai da malaman addini don a yi wa wannan gwamnatin campaign a 2027. Ya faɗi sunan waɗansu mutane, kuma wasu daga cikin mutanen suka fito suka ce za a yi. Me ƙarya a nan? Tambaya nake, me ƙarya don Allah? Na biyu, ya zo ya ce ana yin wani taro a Kaduna don a tallan shugaban ƙasa, babban malami 30,000, an 300,000, ƙaramin malami 200,000. Nan ma aka fito aka ce ƙarya ne, kuma gaskiya ne, ana yi. Su waɗanda suka ce ƙaryan ne sun tabbatar da ana yi, don ni ba su kalli ido na su ce ba a yi ba. Da ma an gayyace ni so ɗaya, an gayyace ni so biyu, na faɗi ra'ayina, daga nan aka daina gayyata ta. Wani ma daga nan na ce na daina zuwa. Kuma ba dan ba na son da faɗi sunan waɗansu mutane ba, da sai na ce a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi. Wallahi tallahi billahi ana yi, wallahi ana yi, wallahi ana yi. Bal ma abin da aka faɗa a gurin cewa da wane da wane suna takarar gwamna, kuma a jam'iyya kaza suke yi, ba yadda za a yi su samu nasara sai an tallata wannan shugaban ƙasan, da haka wannan shugaban ƙasan shi za a tallata. An faɗa, wani malami ya fito yi bayani. Kuma wannan malaman, kar ku ɗauka manyan malamanmu ne, matasa ne wallahi, yara ne daga shekarunmu zuwa ƙasa su suke yi. In kai magana su fito su zazzage ka, mai gidan zai sa su zazzage ka. Irin wannan magana da ne suka fito suka ringa zagi na. ‘Ya'yana suka ce za su rama, almajirai suka ce za su rama. Na ce a'a. Na ce mu akan abin da aka san mu ba alfahari ba shine Qur'ani. Shi ko duk wanda yake karatun Qur'ani, a wajen Qur'ani yake karar da zantansa, ba a gurin zagin mutane ba. Wallahi duk mutumin da yana zagin mutane, da zaka je ka same shi ka ce tilawa izu 5, wallahi ba zai iya ba. Wallahi ba zai iya ba. Tilawa izu 5 kawai ba zai iya ba. Da haka dole ne ya koyi zagi da cin mutuncin wanda suke gaba da shi. Amma an ce da safe ka tashi kai tilawa izu 5, da daddare kafin kwanta kai izu 5, cikin dare ka tashi kai izu 5, yaushe ka ga sauran maganar da zaka zagi wani? Kuma wannan idan sun taso sai ce hasada ake musu. A daidai lokacin da mutum ya ce kana mai hasada, kai baka haddace Qur'ani, shi ba bai haddace ba, to hasada me zaka masa? Tsakani da Allah, Sannan lokacin da yake cewa hasada kake masa, kai fa kana da sana'a, shi kuma dan yawon tazubar ne. Wannan ƴan siyasa yake zuwa su bashi kuɗi. In ga ya ci abinci ya sa riga, wannan ƴan siyasa ne suka bashi. Me hasada a ciki? Kai kana da aikin gwamnati, kana da sana'a. A daidai wannan lokacin bin ƴan siyasa yake suna cewa a taimaka a gina musu gida, kai kuma gidajenka da kake ciki da dukkan matanka gidajenka ne. Amma ya ce kana mai hasada, to me na hasada nan? To abin da zan rufe wannan gabar ta magana da shi shine, wallahi malamai su ne kaɗai gatan talakawa yanzu. In har malamai suka biye wa shugabanni, aka haɗa baki da su, aka cuci wannan al'ummar, wallahi Allah ba zai bari ba. Bari in gaya muku wani abu. Dokar Najeriya ta ginu akan wani abu da ake kira separation of power da kuma rule of law. Idan ka ce rule of law, me ma'anar rule of law? Shine nobody is above the law. Ba wani mutum da yake sama da doka. Da haka shugaban kasa dole bi doka, gwamna dole bi doka, dan majalisa dole bi doka, kowa dole bi doka. Shine an yi aiki da constitution. In an ce separation of power, shine da executive, da legislative, da judiciary, kowa a bashi huruminsa da damarsa. Shi sa za ga do essential element ne na federal system of government, sai an samu financial autonomy, cewa executive kuɗinsu daban, su suke da iko da shi, sannan legislative ma haka, judiciary ma haka. Saboda duk mutumin da ka yadda yake baka, to daga lokacin kuma ka zama yaransa. Ɗazu nake gaya malam, nace malam, abin da ya kamata ɗalibai da malamai su, kowa ya tabbatar yana da aiki, yana da sana'a. Kuma sannan bayan wannan sai a ƙara da ƙana'a, ka wadatu da abin da Allah ya baka. Nace me ka gani ni ban da kuɗi, amma alhamdulillah gan nake Allah ya bani komai. Shi yasa ba mutumin da ya isa ni in je in roƙe shi. Duk wani abu da ka sani ina mu'amala da manyan mutane, amma na kalubalance su duka. Idan akwai wanda na taɓa kai mai matsala ta naira 1 zuwa ko nawa ne kuɗi, in ya rufe asiri ban yafe masa ba. Shi yasa wanda ya abin arziki zan iya yabansa, wanda ya abin da ba daidai ba kuma zan mai nasiha. To in aka samu wannan financial autonomy, me yasa ake son a haka? Dan legislative su tsaya iya hurumin su, executive tsaya iya hurumin su, judiciary tsaya iya hurumin su. Yanzu a Najeriya da ya zama kowa in ya tashi executive ne yake bashi kuɗi yake juya shi, kai kana da aminci da 'yan majalisar ka? Dan Allah, za a ce duka 'yan majalisar mu 100% muna da aminci da su? Sanatocin mu muna da aminci da su? Judiciary muna da aminci da su? Sai 'yan kaɗan. Amma za a iya ma komai da ka sani na ba daidai ba, saboda mai duka yaran executive ne. To shi yasa in malamai suka zama hanyar cinsu da shansu da gwangwajewarsu shine wajen hukuma, to talaka ya shiga bala'i, ya shiga musiba, ba abin da ya rage masa sai Allah. In ko bai koma gurin Allah ba, wallahi ba zai fita daga cikin bala'in da yake ciki ba, wallahi ba zai fita ba. Saboda ga gaskiya malamai ba za su fito su faɗa ba, ba za su fito su faɗa ba, saboda in suka suke suka faɗa, to kuma daga nan an shiga matsala. Shinkafa za ta daina zuwa, kuɗi zai daina zuwa, ba da za ka je ka rubuta proposal ka ce za ka gina masallacin juma'a don noma kuɗi ba, kaza da kaza da kaza ba zai yi ba. Saboda me? Ba ka faɗi abin da shine ya dace ba. Su kansu shugabannin ka ci amanar su, cin amana ne. Ka gaya musu gaskiya cikin mutuntawa da kimanta, kar ka tozarta su. Suna da ayyukan alkhairai da yawa, ba wai ayyukan shugabanni kawai sharri ba ne, a'a, akwai alkhairai da yawa. Yanzu ko abin da ake akan security, ka tabbatar jiya cewa da babban minista da ƙaramin minista da NSA Nuhu Ribadu da shugabannin sojojin da kuma ƙananan sojojin, wallahi dole sai ka yi musu addu'ar Allah ya musu albarka, Allah ya taimake su, domin abubuwan da suke yi yanzu a hanyar Zamfara da Sokoto da sauransu. Kaga ba sharri ne ayyukansu gaba ɗaya ba, suna da alkhairi. To amma wannan alkhairin kuma sai kun taimaka da faɗa musu gaskiya. Ɗazu muna tare da wani babban mutum, sai aka duba wani ayyuka na alkhairi da yawa yi. Dan gudun sai suke cewa ai ko ba ai addu'a ba Allah ya karɓa kaza kaza. Sai na ga waɗansu daga cikin malamai sun biye wannan magana. Ana zuwa kaina sai na ce to Ba yi wa Allah haka. Nace Annabi Ibrahim shi ya sanya ginshikin Ka'aba, amma ya ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bin Allah yake ya karɓi wannan aikin da yi. Nace Annabi Yusuf da ya zo rasuwa ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman. Kaga Annabi Yusuf kankan da kai yake na so Allah ya kashe shi a musulmi. To wani aiki zaka kai annabi? Amma ga annabi yana kankan da kai, baya so ya mutu a kafirci, a musulunci yake son mutuwa, kuma roƙon Allah yake mai haka. Idan aka ce Abuja nan gaba ɗaya ka gina ta duk ka ba addini, wallahi wallahi sai ka kankan da kai a gurin Allah, Allah zai karɓa. Ana danganta magana zuwa ga Abu Dharr al-Ghifari da Ali ibn Abi Talib, ɗaya daga cikin su ya ce shi da ya san Allah ya karɓi sallarsa ƙwaya ɗaya da ya ji daɗi, saboda Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, cewa Allah kaɗai yana karɓa ne da gurin suwa masu jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yana karɓa ne da gurin masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka uwa, wallahi malamai su ne gatan wannan al'umma, ko malamai sai sun koma gefe, kowa ya nema daga taskar Allah. Wallahi wallahi in ka nema a gurin Allah, Allah zai baka. Wallahi Allah zai baka. Allah ba marowaci ba ne, Allah karimi ne, yana jin kunya bawa ya daga hannunsa sama ya roki Allah, Allah ya dawo masa da wannan hannun empty.